Zuwa.
Samu wani a daidaita mun ji mun fito. Ganin da muke
Za ku magana da mu?
Wallahi muna matuƙar buƙata a daidaita nan.
Wannan mota ta ɗauko yanzu ita ce mota ta nawa? Wannan mota ta ɗauko yanzu ita ce mota ta nawa?
To wajen ku kenan kuma wallahi a hakan ma ba ta
muka fito, amma dai ba mu sani ba.
A hakan ma kuma ka san ba ta isa.
Ok, a nan aji ɗaya ne?
Akwai ɗan aji ɗaya. Akwai a department department daban-daban ne.
Aiki ba ma farin ciki da shi gaskiya.
Mu wallahi ba ma Wallahi muna jin
Ba ma farin ciki. Gwamnati ta taimaka ta janye wannan yajin aiki gaskiya.
Wannan yajin aikin ai ba gwamnati ne ta yi. Su ɗan adai su sai suka yajin aiki.
Mu dai abin da muke so, mu dai ake so, mu na gwamnati da gwamnati ta mutu ko ba a gyara.
Sai gwamnati ta tausaya an adaidaita sannan su ma za su tausaya mana.
Gwamnati ta mutu a daure a
Tun daga rijiyar zaki muke zuwa ƙasa.
Kuma muke zuwa gida mu koma.
Ga wani ba. Daga na ke zuwa?
Daga Kurna nake zuwa.
Ke ko daga na ke zuwa?
Ungwaggo.
Tun daga rijiyar zaki yake zuwa, tun daga rijiyar zaki.
Tun daga rijiyar
Tun daga Gwammaja nake zuwa a ƙafa.
Daga Batira nake zuwa a ƙafa.
Wallahi tun daga Batirawa Kwatas nake zuwa, gashi yanzu babu mota. Wallahi muna shan wahala. Ga wannan motar da muke hawa gabaki ɗaya cikinta duk zafi, wallahi numfashi yana har ɗaukewa.
Sani, sani, sani. Ɗorayi ƙarama nake, amma wallahi ba ma samun adadin sau gaskiya abin da aka mana bai Gaskiya ba a kyauta.
Gaskiya ba a kyauta. Gwamnati ta taimaka 'yan adaidaitan nan don Allah don Annabi abin da ya adaidaita su ne rayuwa. Don Allah don Annabi.
Wallahi sai ne maka rashin.